Aure, bayan kasancewarsa jigo ne na rayuwa da ci gaban rayuwar, haka kuma jigo ne a addinin Musulunci. Don haka kowa daga cikinmu yana da buƙatar nasiha da tunatarwa daga lokaci zuwa lokaci akan abin da ya shafi aure. Mun saba ana yi wa mutane nasihohi a ranar aure ko a bayansa, amma har yanzu wa'azozi da muke yi wa juna kamar ba su isa ba, saboda har yanzu da yawa daga cikin umarni na a aikata, galibinmu su ne waɗanda ba sa aikatawa. Hane-hane na kar a yi, da yawa daga cikinmu suna rusawa. Don haka muke da buƙatar mu riƙa ɗaukan matsaloli waɗanda suka shafi aure, muna ƙara tunatar da juna, muna gyarawa, saboda aurarrakinmu su ƙara tabbata, saboda tabbatar su tabbata ne na addininmu da kuma rayuwarmu. Gafata malam, zan buɗe wani babi ne da na san kai ƙwararre ne a kai, idan ka shiga ciki, mewa za ka ƙara haskaka mana. Ɗaya daga cikin abin da yake damuna akan aure shine kullum yawan yadda muke ɗaura shi, yawan kuma yadda yake warwarewa. Manufar aure da cikarsa shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, samun soyayya da nutsuwa. Ta yadda za a gina rayuwa da kuma addini, a taimaki juna tsakanin namiji da mace su yi rayuwa ta addini kuma su ji daɗin rayuwarsu ta duniya. Wannan rayuwar su rinƙa jin ɗanɗanonta ta hanyar nutsuwar da suke samu zuwa ga juna, su samu kuma rufe asirin juna ta hanyar kasancewarsu daga juna malulluɓi. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. To amma wannan manufar ta aure tana rushewa ta hanyar abubuwa guda biyu, kuma dukkansu suna damunmu, kuma kusan kowa a cikinmu yana da gwargwadon nasibinsa a gidansa na inda ɗaya daga cikinsu ko dukansu ke damunsa. Abu na farko da yake ruguza wannan manufa shine a yi aure kuma ba a ji daɗin zama ba, ba a samu manufar litaskunu ilaiha ba, ba a samu kuma almawaddatu war rahmatu a tsakaninku ba. Duk wanda ya rasa wannan, to ya rasa jigo na manufar yin auren. Sannan abu na biyu, wanda shine ɗaya ɓangaren da yake ruguza manufar auren, shine a ce auren ya rushe gaba ɗaya, babu shi. Wanda maksad daga cikin makasid na shari'ar Musulunci akan aure shine aure ya ɗore. Amma idan aure ya ruguje ta hanyar da ya kai ga aka yi rabuwa tsakanin miji da mata, to wannan ya sa ba a cimma manufar da aka gina auren a kai irin yadda ake so ba. Yadda muka haɗu muka ɗaura auren Malam Ismail a yanzu, muna fatar a ce wata rana kuma a haɗu ana ɗaura auren 'ya'yansu da jikokinsu, alhali su kuma duk suna tare. Idan ba a samu wannan ba, to ɗaya daga cikin manufofi na auren a Musulunce bai samu cika ba. Allah yana so a yi aure, amma Allah baya son aure ya mutu. Shaiɗan baya so a yi aure, idan kuma aka yi yana so auren ya mutu.
Allah yana so a yi aure saboda sunnarsa ce, kuma sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shaiɗan kuma baya so, saboda shi ya fi so a yi alfasha. Ash-shaytanu ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsha. Idan kuma aka yi auren, Allah baya so aure ya mutu. Abu Dawud a cikin Sunan ya rawaito daga Abdullahi bin Umar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, abghadul halali ila Allah talaq. Abinda Allah ya fi ƙi cikin abinda ya halatta shine saki. Wannan hadisi, duk da cewa hadisi ne mursal, kuma al-mursalu min qabilil hadisi da'if a wurin malamai, amma dukkansu sun yi ittifaki cewa ma'anarsa ta tabbata, ma'anarsa daidai ne, kamar yadda Malam Albani, Allah ya ji kansa da gafara, ya naƙalto da yawa daga cikin malaman hadisi a baya. Ƙwarai ma'anarsa ta tabbata, tunda ya tabbata a maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir ɗan Abdullahi a cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Iblis yana da wata karaga da take kan ruwa, wadda a kullum yake kusanto da waɗanda ya sa suka yi aiki daga cikin jama'arsa, kuma suka yi aiki irin wanda yake so na alfasha, da Allah ya ce wa ya'murukum bil fahsha. Bayan sun gama aiki, kullum a wuni idan yana karɓar rahoton ayyukansu, yana tambayar kowa, me kai? Wanda ya ce na yi kaza, na yi kaza, ya ce to na ji. Har sai ya zo kan wanda zai ce ban bar wane da wance ba, miji da matan nan, har sai da na fusa ta tsakaninsu na raba auren. Sai shaiɗan Iblis ya ce da shi, kai ne, kai ne. Sai ya jawo shi kusa da shi, ya kuma ajiye shi kusa da shi akan wannan karaga tasa, wanda ya nuna cewa shaiɗan yana matuƙar jin daɗi kuma yana ƙoƙari a kullum sai ya raba aure, a yayin da Allah Maɗaukakin Sarki kuma manufarsa ita ce auren ya ci gaba, litaskunu ilaiha. Sakina kuma ba ta tabbata in dai aure babu shi. Wa ja'ala bainakum mawadda, babu mawadda idan babu auren, ballantana wa rahma. Haka ta ina ma za a ga ayar idan miji da matar ba sa nan? Don haka, kamar yadda muke farin ciki a yanzu akan auren nan, dukkanmu kowa wanda ya yi aure ya taɓa jin farin ciki irin wannan ko ma sama da shi a baya. Amma abin tambaya shine, farin cikin da ka ji a wancan lokacin, kana jin sa har yanzu?
Ai na'am.
Sannan kai Malam Ismail, a yau dai tun da aka yi auren nan yaƙe kake har yanzu, yanzu ma da nake magana ka kasa dakewa. To abin da zan yi fata shine idan na haɗu da kai bayan shekara 10 daga nan, in ga still kana wannan farin ciki. Saboda in dai wannan aya ta yi aiki sosai, to wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma da kuma as-sakina ba kawai a yau kaɗai za a ganta ba, ya kamata ta ci gaba da ɗorewa har illa ma sha Allah. To amma galibinmu farin ciki da jin daɗi da nutsuwa da muke da shi a cikin aure a farko farkon auren ne. Me yasa daga baya yake canzawa? Wannan darasin kai sai ya maka amfani, ka riƙe wa kanka alkawari cewa abin da ka fahimta akan wannan zai ɗore, ya zama matsawar zamanka da matarka za ku kiyaye ta yanda da nutsuwa da soyayya da tausayinku sai dai ya ci gaba da ƙaruwa da haɓaka. Maganar rushewar jin daɗin aure kuma, ballantana ya kai rabuwa, Ka yi fata tun daga yanzu ka yi alkawarin da yardar Allah ba za ka yarda shaiɗan ya kama ka wannan ba a gidanka. Muna yawan jin daɗin aurarraki da bukukuwa, amma ba ma takaici akan mutuwar aure da kuma mutuwar zamantakewar, ko da auren bai mutu ba, a gidaje da yawa. Gafarta malam, ɗazu nake dubawa a archive ɗin BBC Arabic, sai na gani a shekarar bara, saboda yana cikin abin da yake damun ƙasashen Larabawa a yanzu, yadda ake samun adadin mace-macen aure ya yi yawa. Sai na gani cewa ƙasar Masar da waɗansu ƙasashe sun sa an yi bincike na statistics domin a sama musu adadin aurarraki da suke zama da kuma adadin aurarraki da suke mutuwa. Sai na ga a ƙasar Masar a shekarar da ta wuce sun yi bincike na shekarar 2021, na shekarar da take bayanta kenan, sai aka samu adadin mace-macen aure ya ɗaga hankali wa gwamnati. Aka samu cewa a shekara ɗaya an samu mutuwar aure 224,777. Wannan shi ne abu da na gani bidabt. Suka ce wannan ya nuna cewa a kowane minti 2 to ana mutuwar aure ɗaya a Masar. Sannan suka samu cewa a kowane wata ɗaya, a kowane awa ɗaya kuma ana samun, a kowane awa ɗaya ana samun mutuwar aure 28. Sannan a kowane wata ɗaya ana samun adadin mutuwar aure 20,000. Wannan abin yana ɗaga hankali ƙwarai da gaske. To da na koma Al Jazeera Arabic shi kuma sai na ga su sun ma jero ƙasashen Larabawa ne, ƙasashen Musulmi. Ashe wannan duk abin da na gani akan Egypt, Egypt ita ta yi ta biyu. Ƙasar da ta fi kowace a duniya yawan mutuwar aure ita ce ƙasar Kuwait. Su ne duk da ƙaramin population ɗinsu na adadin mutum miliyan 4, amma su sakin aure, gafata malam, ya kai 48%, kusan rabin adadin aurensu gaba ɗaya ya rushe kenan. Sai ita Egypt take ta biyu, sai ƙasar Jordan ta uku, sai sauran ƙasashe su Saudi Arabia suka biyo baya. Qatar ita ce ta huɗu, sai Saudi Arabia ta zo ta biyar. Akwai lokacin da, gafata malam, lokacin da muke diploma ali, akwai wani malamin da ya karantar da mu alƙada wa siyasar shar'iyya, alƙali ne, yake gaya mana cewa a garin Madina an yi rikodin ɗin adadin ɗaurin aure da kotu ta ɗaura. Ya faɗi adadin guda 1,000 da wani abu misali. Sai ce amma an samu adadin sakin aure kuma guda 2,000 da wani abu, wanda ya nuna cewa yawan auren da aka ɗaura a shekarar rabi ne na adadin auren da ya mutu kuma a shekarar. Ina fata muna gane wannan. To ba a can ne kaɗai ba fa, mu ma a nan da yake kawai mu ba ma da alƙaluma ne. Amma idan za ka yi ƙiyasin adadin zawarawa yanzu, su a Egypt suka sa aka yi ƙididdiga, aka samu adadin zawarawa mata miliyan 3 ne, waɗanda da sun yi aure aka sake su, yanzu suna jiran Allah ya ba ku mu samu. To mu kuma a nan da ba a ƙididdiga, kana tsammani shi kuma nawa ne? Zai yi wahala ka samu extended family babu bazawara guda ɗaya ciki. A ce gaba ɗaya extended family yana da wahala.
Amma kowace shekara nawa muke aurarwa? Saboda haka ana aurarwa kuma ana fitowa. Ya kamata mu rinka damuwa da wannan matsalar. Me yasa a zamanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba su samu wannan matsalar ba? Ayoyin da suke aiki akan mu su ne ayoyin da suka yi aiki a kansu. Ba a canza su ba kuma ba a canza hukuncin ba. Amma akwai waɗansu abubuwa ne na rayuwa da mu ko dai ba mu fahimce su ba a asalin manufar aure, ko kuma mun fahimta amma mun yi biris da su. Don haka ƙurar da nake so in tayar a nan, gafarta malam, da zaka karkaɗe mana shine mu yi ƙoƙari mu warware wa kanmu duka a nan matsalar da take iya sa ka yi aure amma wannan sakinar da ake ji kai gaba ɗaya baka jinta, sai dai kawai kana aure ne saboda bauta. Amma wannan daɗin da aka ce ana ji, ka ci shi tun satin farko, amma yanzu ka daina jinsa. Me yasa? Akwai da yawa daga cikin ma'aurata, wallahi zaka tambaye su a yanzu, sannan akwai mata da yawa da zaka tambaya, za su ce maka muna zaman haƙuri ne, ba zaman soyayya ba, muna zama ne saboda ibada kawai. A lokacin sahabbai, da yawa daga cikinsu asali soyayya takan fara ne bayan an yi auren, sai ta riƙa ginuwa, tana hauhawa, tana haɓaka, sai zama yawan daɗewarku yawan gejin soyayyar. Mu kuma yanzu galibi soyayyar kafin a yi auren ne ake yi. Baka an gama ƙure gejin soyayyar, tana zuwa expectations are very high, sai ka zo sai ka ga ba yanda kake yin tsammani ba ne. Wahila bainahum wa baina ma yashtahu. Sai mutum ya zo yana tsammani matar za ta zama kaza, sai bata zama ba, sai soyayya ta riƙa raguwa. Ita tana tsammani za ta ga miji iri kaza, saboda tsabar yadda yake da zirin zance da iya tsari, ta yi tsammani abun da ke bakin shi yake aljihun, shi yake fuskar, shi yake mu'amalar. Sai ta ga waɗancan daban, zuciyar kuma daban. Haka shi ma ya yi auren, ashe ba yadda take fito masa a zahiri haka take a baɗini ba. Idan an yi auren kuma baɗinin za a gani. Mu kuma muna da buƙatar a ce aure ya cika wannan manufa da Allah Maɗaukakin Sarki ya sunnanta a kansa. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Don haka ni a abin da na fahimta, ga kaɗan daga cikin matsalolin da suke jawo aure ya kasa cimma manufar da Allah ya ce a yi auren don shi. Abu na farko da yake damunmu shine jahilci. Waɗannan abubuwa da zan faɗa ba duka ba ne su tabbata akan kowanne, amma ɗaya daga cikin dalilan da ke rusa aurarraki a wurin waɗansu da yawa shine jahilci. Wayewar kai da sahabbai suke da ita, da waɗanda suka biyo bayansu, da wayewar da wanda yake da fahimtar addini da rayuwa ke da ita, dukkansu suna da tasiri wajen ɗorewar aure. Idan na ce wayewa, ina nufi sanin addini da manufofinsa akan auren. Fahimtar cewa aure baya nufin ba za a samu matsala ba. Fahimtar cewa aure rayuwa ce ta yin haƙuri, kamar yadda kai ma kana haƙuri ne da kanka. Ba yadda kake so ka ga kanka haka kake gani ba dole. Wata rana kana ji kana gani jikinka yana motsewa, kuma haka kake haƙuri da shi, baka rabuwa da shi. Wata rana haka zaka ɗauki madubi ka ga ba haka ka so ka ganka a yau ba, amma haka zaka yi, baka jefar da kanka. Yadda kake haƙuri da kanka, ka iya kai da kanka baka zama wa kanka yadda kake so duka ba 100%, ba yadda za ka yi wani kuma ku zauna da shi ka ce zai maka 100%. Wannan shi yasa na gani a waɗansu ƙasashe kamar Malaysia da Indonesia, Da suna so su rage wannan adadin, kuma wanda na ga suna daga cikin ƙasashen musulmi waɗanda suka fi kowace ƙasa ƙoƙari wajen daɗewa da lasting ɗin aure, shine suna tabbatar da cewa kafin mutum ya yi aure, kafin kotu ta bashi certificate ɗin a zo a ɗaura auren, har sai ya je ya yi wani course, a ɗauko ƙwararru su zo su karantar da shi theory, kuma a rinka bashi practical scenarios akan idan abu kaza abu kaza faru ya ake warwarewa, har sai ya ci wannan jarabawar, ya ci average, kafin daga baya a ce alkali ya yarda a ɗaura auren. Akwai kwasa-kwasai da yawa da idan ango da amarya sun je sun kai kotu cewa suna so su yi aure, an gama proposal, to sai aka shirya irin waɗannan marakiz, wanda ni ina cikin wanda aka ɗauke ni na yi koyarwa a wasu daga cikinsu, wanda za su ɗauko waɗanda suka kai marhalan da za su iya karantarwa, sai a ɗauko, sai ka zo a saɗa maka ango da amarya duka za su zo tare, sai ya ci jarabawar, ita ma ta ci. Kai malamin da ka karantar da su sai ka sa maki cewa sun ci sun kware kafin kotu kuma ta yarda a ɗaura musu aure. Kuma da yawa daga cikinsu kawai bayani ne akan haƙoƙi nata ita da haƙoƙi nasa, ita dole ta sani, shi ma dole ya sani. Sannan kuma a rinka kawo matsaloli ana bayarwa a matsayin problem question, sai a ce idan matarka ta dawo kana jin yunwa, ka zo ka same ta a kwance, sai ka ce da ita yaya, sai ta yi tsaki, ka ce ba kya jin magana ne ina magana? Ta ce na yi ɗin, ka yi abin da ka ga dama, kai ya za ka yi? Irin waɗannan abubuwa duk za a kawo maka matsaloli irin na mata, ita kuma sai a tambaye ta matsaloli irin naka kai, sai a gaya muku hanyoyin da, amma suna da tsari wanda ba wai ni zan ƙirƙiro in ɗauko irin template ɗin tsarin Najeriya in yi ishtihadi na faɗa ba, a'a, suna da tsarin da su suke rayuwa a kai, ga yadda ake yin kaza, ga yadda ake. To idan mutum ya zo zai rinka tuna irin wannan. Idan matar ta kai shi ƙara aka je kotu, za a tambaye shi ka manta da abu kaza ne? Sai zama counseling ɗin da za a masa ba a buƙatar ya je biko, ba a buƙatar ita a ce ki bashi haƙuri, sai a ce ku je ku ɗabbaka wannan zuwa lokaci kaza ku dawo. Kafin har a ce, saboda su ba su yarda da kai saki haka kai kaɗan ka aka kawai ka ce ka saki mata ba, kotun da ta ɗaura maka auren in kana so ka saka sai ka je wurin kotun ka ce zan saka. To saboda tsakanin mun zama kamar bamu da hankalin da sai kotu ta ɗaure mana auren, kuma sai ita ce za ta controlling kar ka saki matar, hankalin mu zalla ba zai ba. Sahabbai da magabata ba sa buƙatar wannan. Waɗannan matsalolin suka sa aka yi regulating ɗin saki. Kafin ka saki mace sai ya zama fair and necessary, akwai akan adalci ne, kuma tabbas ba wata mafita sai sakin kafin a yi, kuma sai zama kotu ce ta yi authorizing aka yi sakin, ba kai ka saka da kanka ba. To muwa ina gani kamar lokaci yayi da hukumomi na shari'a za su fara shiga cikin gidajenmu suna duba aurarrakinmu, ta yadda za a rinka a karantar da mu auren, sannan idan aka yi auren kuma a taya mu riƙewa. Amma duk wanda ya kai yana uba ne yana da ɗiya, wallahi malam yana jin tsoro idan ya aurar da ‘yarsa, shin za a riƙe masa ɗiyar kamar da shi ya riƙe ɗiyar wasu? Yana jin tsoro akan shin wannan ‘yar tasa hannun da ta faɗa hannu ne irin wanda zai iya riƙe masa amana. Sannan haka kuma su ma mata suke jin tsoro, shin wane, haka su ma maza suke jin tsoro, shin yanzu yarinyar nan da zan aura abin da nake gani a waje haka yake a ciki? Allahu a'lam. To gaskiya jahilci yana taka mummunan rawa wajen rugujewan zamantakewa ta aure. Kuma in na ce jahilci ba ina nufi wanda yake da ilimi a wannan ɓangaren shine hafizin Qur'ani ko wanda ya haddace Bukhari da Muslim ba. A'a, wayewa ma tana daga ciki.
Za ka gani daga ƙasashen Turawa yake su suna da wayewa akan rayuwa, ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, kuma sun san amfanin auren nan a duniyance. Za ka ga aure zai iya shekara 70, auren shi kansa a ce ana 70th anniversary na auren miji da mata, su kuma shekaru su 90 da wani abu suna zaune tare. Wannan zaman da cuɗayyar da haƙurin yana da buƙatar mu kuma musulmi mu ya kamata mu yi, mu da muke da ayoyi da hadisan da su suka sa muka yi auren, su kuma sun yi ne saboda duniya zalla. Ba za mu yi kiyasi akan Turawa ba, saboda Turawa asali ma institution ɗin aure ma yanzu sun rusa shi, amma akwai waɗanda suka riƙe shi da gaske. To amma mu musulmi mu ne babban misali wa kanmu akan maganar wayewa. Don haka jahilci yana ɗaya daga cikin abin da ke jawo taɓarɓarewar aure da yawa. Yanzu in ba jahilci ba, malami wanda yake da wayewa a addini ko wanda ya san mace, ko da bai karanta addini sosai ba, in dai ya san psychology irin na mace, ba zai ce wa mace idan kin yi kaza a bakin aurenki ba. Duk waye a addini da waye a rayuwa ba zai haka ba, don ya tabbatar in ya faɗa sai ta yi. To me yasa zaka gwada ta akan abin da ka san za ta yi? Mace ko ita ce principal a makarantar Islamiyya, aka gaya mata haka sai ta yi. In ya so daga baya kuma ta zo tana duba tana gani ya za a yi, karfa ya yi. Kuma babu wani malami daga cikin malamai masu karantarwa da bai taɓa jin mace za ta kira shi tana cewa mijinta ya ce ta yi kaza, idan ta yi kaza auren ya mutu, kuma ta riga ta, yanzu ya za a yi? To kaga wanda yake da wayewa ta addini da wayewa ta rayuwa, ba yadda za a yi idan kana so ka yi wa mace wani, in saki kake so ka yi, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna. Idan saki za ka yi ko kai saki, amma fa'alliqu talaq, ka ce mata kaza, a wannan babu shi. Sai yasa zaka bar malamai su yi ta rigima, wani ya ce sakin yayi, wani ya ce sakin bai yi ba, wani ya ce sai an tambaye shi, wani ya ce duk wannan abun ba a buƙatar sa in baka yi wannan ta'alikin ba. Akwai rashin wayewa akan mutum ya ce wa matarsa abin da Allah ya baka a hannunka, kai ne allazi bi yadihi uqdatun nikah. Allah ce ka riƙe igiyar auren, kuma sai ka miƙa mata kace ki riƙa duk inda kika je a bakin aurenki. An ɗauka kai ne mai hankalin sai aka baka, ashe kai baka gane kai ne mai hankalin ba sai ka bata. Ba a ba wa mace aure. Wannan yana daga cikin rashin sani. Sannan abu na biyu daga cikin sabuban da suke jawo yawan rashin jin daɗi a cikin aure da kuma mutuwarsa shine su'ul ikhtiyar, shine rashin iya zaɓen abokin zama. Ni ina gani aure, idan mutum zai aure ba kawai yana neman ruwan kashe wuta ba ne. A'a, mutum yana neman abokiyar zama ne wadda a jikinta za a samu as-sakina, a jikinta za a samu almawaddatu war rahma. To ba kowa ce za ta iya cika wannan ba. Ka yi haƙuri ko da za ka daɗe ba ka yi aure ba, kana neman irin wannan ya fi maka akan kai auren a yi wannan a saka, a sake yin wannan a saka, ko kai auren baka ji daɗin baka ce bari in ƙara wata ko zan ji daɗi. A'a, ka tsaya ka tabbatar da cewa ka darje sai ka samu wadda a jikinta za a samu as-sakinatu wal mawaddatu war rahma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi irin matar da za a zaɓa, kuma ya faɗi irin mijin da za a zaɓa. Matar da za ka zaɓa ita ce matar da ka ga alamar za ta zama fasalihat qanitat hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Ka ganta nagartacciya ce, ka ganta mai ƙasƙantar da kai ce, wadda idan ka ce ta yi za ta yi, idan ka hana za ta bari, kuma ka ganta mai mutunci ce, mai kare mutunci ce. Duk mace da ta haɗa waɗannan abubuwan guda uku ita ce zatu din. Ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abu Hurairah, ya ce ina horonka da ka nemi mace irin wannan. Idan ka yi kuskure Baka nemo ta Allah ba a lokacin da ka zo neman aure, to kar ka yi kuka da Allah lokacin da ka zo auren ya rikice maka, sai dai ka yi kuka da kanka. Sannan yana ɗaya daga cikin rashin iya zaɓe a kan mace shine mutum ya zaɓi matar da tunaninsu ya bambanta, wayewarsu tana da rata mai yawa, domin sakafa tana da tasiri ƙwarai da gaske akan daidaiton abokan zama, da aboki da aboki, ballantana mace da miji. Idan sakafarka ta addini ce, to ka sani da cewa mai wayewar addini ita ta dace da kai. Idan kana da wayewa irin ta addini kuma sai ka ɗauko da ita ba ta da wayewa a harkar addini kwata-kwata, da kai da ita kun yi haka. Gafarta malam, yana cikin matsalar da muke yawan samu mu dai a can, shine mutane da yawa sai mutum ya zo wata ta musulunta, saboda ya ganta clean, sai ce dan Allah a bashi wannan saboda sun fi arha. Yana zuwa sai ce a bashi sabuwar musulunta. Wannan rashin thakafa, daidaiton thakafa, wanda shi ya yi shekara 30 a musulunci, ita kuma yanzu shekara ta 1 a musulunci in ta daɗe kenan, kuma sai zai ce zai aure ta. Kana ji za a daidaita wayewar? Don haka ya kamata mu rinka la'akari da cewa idan ka auro wadda wayewar ku take da bambanci, to dole fa ka sauko daidai da matsayinta. Haka kuma idan ka auro wadda shekarunku akwai rata tsakani da yawa, to dole ka sauko daidai da ita, kar kai tsammani ita za ta haura daidai inda kake. Manzon Allah sallallahu alaihi sallama, don ya nuna mana wannan, ya auri macen da ta girme shi, ya auri macen da suke kusan shekara kusa, ya girme ta kaɗan, ya auri kuma macen da ya haifa, ya auri macen da ya mai jika da ita, kuma duka ya zauna da su lafiya. Nana Khadija ta iya kaiwa ma a ce ta haife shi saboda shekara 15 ke tsakaninsu. Nana Sauda suna kusan sa'anni, amma Nana Aisha kan yayi cika da ita ma, yana shekara 53, ita kuma tana shekara 9. Kaga ya cika da ita kenan. To amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba za ka taɓa jin Nana Aisha ta yi complain akan ratar shekarun Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Ita bata gani ba saboda yana dawowa daidai da matsayinta ne. Malam Ismail, tsaya ka ji wannan. Saboda na san shekaru sun wadata gare ka, amma ban san wadda ka aura shekarunta nawa ba. Ɗaya daga cikin abin da zai taimake ka a aure. Eh? Yanzu ta gama sakandare. To, shi kuma kaga shekara 41 babu ne. Abin da za ka yi, Ismail, da kai da duk wani wanda yake so ya zauna da mace lafiya, ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka sauko daidai da ita. Shi ne zai sa ta gane har ta yi respected ɗinka. Amma idan ka ce wai da ƙarfi ne za ka sa ta gane, za ta rena ka, za ta yi wace ce, ba za ta taɓa tafiya daidai ba. Shi yasa za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi guje-guje na tsere da ita. Ta taɓa jin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tsere da ɗan shekara 50 sa'arsa? Ba zai taɓa yi ba, amma da ita sai ka ga ya yi. Sauran matan ba a ruwaito yana irin haka da su ba, saboda su hankalinsu daidai da irin haka yake bi da su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta yi abin dariya wanda kai a wurinka in wani ne sai yi tsaki, shi kuma sai ya mata dariya. Baya dizgata. Ya je ya dawo, ita kuma ta gyara ɗaki, sai ta ɗauko tsana, sai ta zo ta ɗora a kan gado bayan ta yi shimfiɗi, sai ta kawo ƴar tsana. Ƴar tsanan kuma doki ne mai fuka-fuki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce, "Me zan gani a nan kuma?" Ta ce, "Doki ne." Ya ce, "Doki da fuka-fuki?" Ta ce, "Baka san dokin Annabi Suleiman yana da fuka-fuki ba?" Da ita da shi wa kusa da Annabi Suleiman?
Amma sai manzon Allah ya bushe da dariya, bai tsaya yana yanzu ba batun tarihi za a koma, kai baki da karatu, ba haka ba ne. A'a, kawai sai ya bushe da dariya saboda iya manufar da ta sa ita ce wannan don ya ji daɗi ne. To kar ka dizga mace. Idan ka fahimci yanzu ka zo ka samu tana kallon talabijin, to kai ma ka zo ka ɗan nuna alamar ka shiga cikin zancen, a kaza kaza, kafin daga baya ka faɗi buƙatar ka. Amma kana zuwa saboda ranka a ɓace ba sai ka zo ka kashe talabijin ɗin, to ba za ka samu abin da kake so. Da yawa daga cikin abin da ke rusa maza akan ga mata shine suna mantawa da cewa ita matar abin da yanzu take so na farin ciki shine wannan abin da take yin. Don haka ɗanta ya ta kaɗan kafin kai ma sai ta maka naka na farin cikin. Amma ka ce ta bar nata ta yi naka, kuma ta rinka gane lokacin serious. Yanzu kai ɗan siyasa ne, ana daidai ƙirga zaɓe, ana nunawa a screen. A irin wannan lokaci ka tabbatar da cewa wa balagatil qulubul hanajir ne. Ita lokacin duk bata san me kake ba. Wannan a daidai lokacin za ta yi tana nuna maka wannan na yi kyau a nan, ka kwaɓe ta, eh, kin yi kyau, sai ka sake duba haka nutsu. Wannan shine ma'anar ka sauko daidai da matsayinta. Idan ka gwada wannan, wallahi zai taimake ka ƙwarai da gaske. Amma idan ka ce ita ce ta haura ta zo da kaɗan da kaɗan, za ka ga, na ga mata da yawa waɗanda aka yi musu aure da mutum ɗan shekara 50, ita tana ƙasa da shekara 20, sai ka ga tana ce, "Ikon Allah, wane akwai haƙuri, da kaza nake mai." Da hankali da hankali za ta gane. Wallahi ba sai ka mata faɗa, ka zo kana karantarwa a littafi kana bata, ka je ki tikin nan nan haka ake yi, ba da haka za ta taɓa ganewa ba. Daga halinka kai za ta zo ta gane menene daidai, menene ba daidai ba. Don haka tabayunu thaqafa tsakanin miji da mace yana daga cikin abin da ke kawo tasiri wajen lalacewar aure. Amma idan namijin shi ko da a ce na da nesa da ita a ilimi, shi babban malami ne na addini, ita kuma 'yar islamiyya ce, shi kuma malamin islamiyyan ma bai kai zai karatu a gabansa ba, amma ya ɗauko almajirar malamin islamiyya. Kaga dole sai ya sauko, ba zai ce a lokaci ɗaya ta haura ta wuce malamin su, ta wuce har ta iso shi ba, amma haka zai zo daidai da ita. Kuma kar mutum ya zo yana tuna cewa ya tara mutum 5,000 yana magana suna ce suna Allahu Akbar, ya ɗauka matarsa ma in ya zo ya ja mata hadisi Allahu Akbar za ta ce. Wallahi yana fara magana za ta ce, "In ta dulluni illa ila hawa." Ba wani hadisi da ka sani sai in hadisin yana goyon bayan ka ne. Ai akwai wani hadisi ma wasu malaman suna faɗa ai. Kuma galibi ka lura, duk wata mace to babban malamin ta ba mijinta ba ne. Zaga akwai wani malamin da shi yake burge ta, shi za ta ɗauka. In ka ce kai yanzu babban malami, yanzu duk karatu na ba za ki ji karatu na ba zai ki a to wannan ka ɓata ma kanka. Don ita yanzu ba tana ganin ka a matsayin malam ba ne, tana ganin ka ne a matsayin sa'anta, mijinta. Wannan na ba da misali da malami ne, ka haɗa akan ɗan siyasa babba wanda kowa in ya gan shi ana ce sa manya-manyan 'yan sanda da sojoji, ita ba ruwanta da wannan sa ɗin. Ko wani babban alƙali, kowa in ya zo gabansa yana jin tsoro, ko wani profesa. Ba abin da yana mace da profesansa. Allah shiga wata malam. Saboda haka mutum ya sauko daidai da matarsa yana cikin abin da yake sa sai a ji daɗin. Ai jin daɗin ba wai yana nufi komi ta riƙa maka daidai sai ka ji daɗi ba, a'a, ka sauko sai ku haɗu a tsakiya, shine jin daɗin ai. To abu na gaba cikin abin da yake rusa wannan jin daɗin a cikin aure, Allah gafarta malam, shine jefar da haƙoƙin da Allah ya ɗora maka ko ita haƙƙin da Allah ya ɗora maka. Da yawa daga cikin mata suna kuka akan mijinsu yana da shi amma bai ba su ba. Allah kuma ya ɗora maka. Da yawa daga cikin maza suna kuka akan matansu ba sa musu biyayya. Allah kuma ya ɗora musu su yi biyayya. Haka ke mace, babban haƙƙinki da ya fi kowanne sama da kowane haƙƙi shine biyayya da sallama wa mijinki.
To kuma alhamdulillah, a ɗabi'a ta mace, a ɗabi'a ma dama an yi mace a ɗabi'ar ta yi biyayya ne. Idan ka ga mace ta zo ba ta maka biyayya, akwai wata matsala, ka samu ka gano matsalar. Amma a ɗabi'ar mace dama ita ba a yi ta akan wai don a bi ta ba, an yi ta ne don ta bi. Kuma za ka ga mace ta fi jin daɗi ta zama ita mai bi ce sama da a ce ita binta ake yi. Abubuwa sukan saurin rikicewa mace idan miji ya mutu ya barta, ta zama binta ake yi sai abin da ta ce. Abubuwa sukan rikicewa mace idan miji ya barta. Idan yanzu da mace za ta zo a tambayi wani abu, sai ce ku je wajen hajiya, a je a tambaye ta. Za ga abubuwan sukan ba haka take so ba. Ta fi so a ce Alhaji sai abin da ya ce, malam sai abin da ya ce. Ita nata in dai zai zama daidai da nasa, ita dai tana so a riƙa shawari da ita, amma zartarwa ya zama shi zai zartar. To duk mace da ta saba wannan, ta saba da fitira. Don haka kar mace ta yarda ta hau kujerar namiji, kujerar cewa ita ce za ta yi umarni. A'a, ita sai dai a bata umarni ta bi. Sai kuma babban haƙƙinka da ya fi kowanne shine ka riƙe girmanka, ka bayar idan an ce ka bayar. Ka bayar da ilimi, ka bayar da tarbiyya, ka bayar da kuɗi, ka bayar duk abin da ka san da cewa ana nema a wurinka kuma kai ne kaɗai za ka bayar. To kar a rasa, kar a rasa a wurinka. Idan aka nemi abin da a wurinka kaɗai Allah ya ce a nema, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, askinuhunna min haythu sakantum wa ashiruhunna bil ma'ruf, nisa'ukum harsun lakum. Duk hakkin da ka san da cewa naka ne, to kar ka yadda ka sake. Wannan yana cikin abin da yake rusa aure da wuri. Idan mace ta san a wurinka aka ce ta nemi abu kaza kuma ta nema ta rasa, ina za ta nema? Ke kuma mace, abin da ya fi komai a wurinki shine abin nan da Allah ya faɗa, fa salihat, shine ta zama qanitat. Kawai ki yi biyayya. Ba abin da za ki yi wa namiji ki burge shi a duniya sama da ki masa biyayya. Duk yawan sallaki, duk yawan ibadarki, idan dai zai ce ki yi ba za ki yi ba, to ba za ki taɓa burge shi da komai ba. Kuma wannan shine abin da ba ta buƙatar sai kin yi nafilar dare ki roki Allah ya sa mijin ya zama wane ne, ki ce ayi wa'azi, ki danna masa. Duk wannan ba za su kai komai ba muhimmanci sama da kawai idan ya ce ki yi, ki yi; idan ya ce ki bari, ki bari. Idan kin san yana son kaza, ki yi; idan kin san baya so, ki bari, shikenan. Da wannan ne Nana Aisha ta ji daɗin zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ba kawai saboda ita sunanta Aisha bintu Abubakar ta samu wannan matsayin a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ta iya zama da shi ne. Tarbiyyar gidansu, abin da ta gani kenan wurin mahaifiyarta Ummu Ruman da babanta, sai ta zo tana ɗabbaka irinsa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama duk abin da manzon Allah ransa zai ɓaci, to ita kuma ba za ta taɓa kwana da farin ciki ba. Ta yi ɗan laifi wanda bai kai wane ne ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ga ransa ya ɓaci, ta ce tubu ilallahi wa rasulihi, na tuba ga Allah, na tuba da manzon, me na yi? Haka take yi. In dai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa zai ɓaci, za ta kiyaye. Idan kuma ta san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son abu kaza, to za ta gama iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son tsafta, za ta yi ƙoƙari ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son gyaran jiki, za ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya zo ya same ta, ta sai warwaro, ta sai abun wane ne. Ta ce mata, daga ina kuma Nana Aisha? Ta ce ishtaraituhu atazayyanu bihi lak, na saya ne saboda maka ado da shi. Abinda ta samu kawai ta burge Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya murmushi. Wannan shine daɗin zaman. Baka ki binciki me mijinki yake so ki yi, kai kuma ka binciki menene abin da matarka take nema wanda Allah ya ce ka bayar, ka bayar. Wannan shi yake ɗore aure. Sannan abu na ɗan gaba, malam, lokaci na ya cika? Daga cikin abin da yake ruguza zamantakewa aure da jin daɗinsa tsakanin miji da mace shine wato tsananin kwaɗayi. Attama, kwaɗayi mai tsanani. Kwaɗayi daga ɓangaren mace da kwaɗayi daga ɓangaren namiji. Idan mutum ya auri mace akan kwaɗayin wani abu kaɗai, sai ya zo bai samu abun ba, ko ya samu kaɗan, ko ya samu da yawa amma daga baya ya ƙare, kuma dama manufarsa kwaɗayin ne.
Wannan kwaɗayin ko limaliha, ko li jamaliha, ko li hasabiha, kwaɗayin wani abu. To yana daga cikin abin da yake sa idan wannan abun kuma ma indakum yanfad, duk abin da ke hannunku zai iya ƙarewa. To sai ya ƙare. Ko kuma ita ta aure shi saboda kwaɗayin wani abu, tana tsammani haka yake, sai ta je ta ga ba haka yake ba. Dama ba saboda Allah ta aure shi, ko kuma saboda wani abu yana da shi yanzu kuma babu. To yana daga cikin abin da ke sa aure ya ruguje. Matanmu alhamdulillah suna da haƙuri da yawa idan ka kwatanta su da mata na sauran wurare. Namiji zai iya zuwa ya rashin lafiya, mace ta masa jinya ta shekara 2 ko 3, wallahi tana haƙuri. Namiji yana iya zama da yana da shi, ya yi talauci, a sha wahala, amma mace ta haƙura ta zauna da shi. Wannan yana ɗaya daga cikin abu mai kyau da mu alhamdulillahi mata a nan a Afirka in general da kuma mu a nan Najeriya yake da sauƙi in ka kwatanta shi da yadda Larabawa suke. Larabawa su sun fi zama materialist kawai, me kake da shi? Kuma ita tana ji tana tashi yanzu ta ga kyanta, ta ga wace ce, ta ga kuma me zawarcin, gashi an yi wuri kaza ma me ya faru, irin wannan tsiwar. Saboda wani abu take kwaɗayi, wani yayi ne da ta ga yana da shi, idan ta zo ta ga babu shi kenan. Kuma no condition is permanent. Rayuwar nan ba wani abun da zai tabbata, ko na ƙasa ya sama ne, ko na sama ya ƙasa, ko mutum ya tsaya inda yake. Rayuwar dole haka take. To kai ma dole ya zama ka yi aure ne based on quality, ba based on kwaɗayi ba. Quality nan kuwa shine wancan abun da muka faɗa a baya: addini da tarbiyya da nagarta da kuma soyayya. Idan soyayya saboda Allah ne mutum ya yi ta, to don yana kwaɗayin wani abu bai samu ba, ba zai sa soyayyar ta ƙare ba. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri Nana Khadija lokacin tana matsayin ita boss ce, shi kuma yana matsayin ma'aikaci a ƙarƙashinta. Yana ƙarƙashinta ana biyan sa albashi, yana aiki a kamfaninta a lokacin ya aure ta. Amma wannan ɗin ba shine manufar auren ba shi aurensa. Kuma ya ci daga arzikinta mai yawa, ya amfana daga arzikinta mai yawa. Amma daga baya da suka zo cikin shekarar da aka wahala, wanda daga nan ne ma ta yi bankwana da duniya, abin da take da shi ya ƙare. Sun sha wahala mai tsanani da har sahabbai suka riƙa cin ganye, suna tsinkar ganye suna ci. Da aka sa musu takunkumi na tattalin arziki da na abinci da na ruwan sha da komi. Kaga idan da manufar ita ce wannan abun hannuntan, da lokacin da ya ƙare sai soyayyar ma ta ragu. Idan kuma da kwaɗayin gangan jiki ne kaɗai da sura, ‘yar shekara 40, shi yana shekara 25, wani burge shi za ta yi? Idan ta burge shi zuwa adadin wani lokaci, lokacin da shi ya kai shekara 40 ɗin nan, ita kuma fa tana shekara nawa kenan? Tana shekara 55 kenan. A lokacin zai nemi abin da yake gani da tana shekara 40 ya samu. Amma da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama auren yayi ba na kwaɗayin gangan jikinta ko surarta ko dukiyarta ko wani abu ba, sai zama wannan soyayyar ta ɗore har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya yana son Nana Khadija. Har Nana Khadija take ce ba wadda take kishi da ita kamar Nana Khadija. Nana Aisha tace ba wadda take kishi da ita irin Nana Khadija da tana kabari fa, amma ana kishi da ita. Kuma bata ma taɓa ganin ta ba, bata ma san ta ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yayi aure ne akan quality, sai quality ya zauna a zuciyarsa. Don Allah, duk wanda zai auri mace ya aure ta saboda Allah, ba saboda kwaɗayin wani abu nata ba. Wannan abun zai iya tafiya. Sannan kuma kamar yadda na ce, mata sun fi haƙuri sama da yadda mu maza muke. Galibin namiji za ga yana Yana haba-haba akan mace, amma tsakani da Allah daga yaga ta fara zagonyewa, ta fara canzawa, abubuwa sun zama da suna kallon alƙibla yanzu duk sun yi sujada, to sai ka ga mutum ya zo kuma ya fara nuna mata wulaƙanci. Kuma da yawa daga cikin mata suna jin tsoron kishiya ne saboda wannan, ba kawai saboda wai kai karka yi aure karka more ba. Ita yanzu tana gani ba ta da amfani ne, saboda tana gani ka aure ta saboda wani abu ne, yanzu tun da ba abun, bari ta auro mai abun. To amma in ka gamsar da matarka ta gane cewa kai fa ka aure ta ba saboda wannan surar gangan jikin bane kaɗai, shi ɗin wannan ciko ne, amma asalin wato personality ta da qualities ɗinta su ne farko. Waɗannan dukkansu sun yi ado ne wa shi, ko da babu su, in dai quality ɗin yana nan, addinin yana nan, to ita ma za ta ci gaba da matsayi a wurinka. Ba za ta damu ba don za ka yi mata kishiya, don ta san ko ka yi kishiya ita kuma ba za ka mance da ita ba. Sannan na kusa da na ƙarshe cikin abin da yake kawo ruɗani na zamantakewa tsakanin miji da mata, kuma har ya iya kawo rabuwar aure a ƙarshe, shine wato at-tadakhul al-khariji, samun tsoma baki daga waje. Ya kamata idan ka yi aure ka zama namiji da kanka, kuma ka zama kai kake controlling ɗin gidanka. Idan ka bari kana da aure amma abokanka suke da saiɗara akan hukunce-hukuncenka a gida, ko kuma ku aurar da yarinya da tana gidanku, kun gama mata tarbiyya, kun miƙa ta, kuma yanzu kuna katsalandan akan me ya kamata mijin yayi, me ya kamata bai yi ba. Wannan duk yana cikin abin da yake sa mutum ya ji sai ya ce to bari ya saka muku yarku. Idan dai har ka yarda da mutum ka bashi amanar yarinya, to tsakaninka da shi sai dai nasiha. Idan ka ga wani abu na kuskure bai yi daidai ba, to ka neme shi ya fahimci cewa nasiha kake masa, ba kana so wai ka rinka kiyaye maslahar yarka shi baka san maslaharsa ba. Mutumin da ba ruwansa da ya binciki menene samunka, menene rashinka, kawai dai an yi sallah baka yi wa yarsa ɗinki ba, ana ɗauko ta magana sai ce ai ka ce ma baka yi mata kaza ba. Daidai da waya tana so ta buga mun waya, katin waya ya gagare ta, tana gidanka. Irin waɗannan maganganu yana sa namiji sai ya ji duk abin da yake yi na gwaninta, sai ya ji ka sa masa ƙasa a mene, ka sa gwiwarsa ta yi sanyi, sai ya iya barin abin da yake yi. Sannan haka kuma ita ma mace idan ta zama wato al'amarin da za ta rinka ɗaukan umarni ba daga wurin mijinta ba ne, ta rinka ji daga ƙawaye, ta rinka ji daga waɗansu mata masu shigowa gida, haka kike. To galibi daga cikin mata idan ka ji waɗanda suka kafurta suka fara zuwa wurin boka, sakamakon sauraron irin waɗannan a waje ne. Ta yiwu wata bata ma taɓa sanin wane ne ba, amma tana samun matsala kaza sai ta je ta faɗa wa wani a waje. A madadin ta gaya wa mijinta matsalar su warware a cikin gida, sai ta je ta faɗa wa wani. Wani kuma yana samun ƙofa sai ya fara gaya mata waɗansu, kin ga gidan wace ba ta da matsala kaza ban. Sannan mace kuma daidai gwargwadon hankalinta ita tana amfani da zahiri ne. Wance da kika ga ai abu kaza ta yi, sai mace ce za ta yi koyi da shi. Don haka ku sani, da kai namiji da ke mace, idan kuna da matsala ba wanda ya fi cancanta ya warware matsalar kamar ku da kanku. Akwai inda ake nemo wani ya shiga, amma ka sani da cewa inda wani zai shiga shine abin da kai ya fi ƙarfinka. Sannan ke ma inda zaki kai ƙara shine abin da kika ga ya gagari mijinki. In ba haka ba ki haƙuri. Sannan abu na ƙarshe cikin abin da zan faɗa wanda yake ruguza zamantakewa ta aure ko har ya iya sa auren ya mutu shine rashin fahimtar ko kuma rashin ɗaukar mataki da wuri, ko daga ɓangaren ku ku ma'aurata ko daga ɓangaren iyaye. Akwai matsala da za ta faru ƙarama, sai a bari wata ta zo, wata ta zo, in suka taru Shine rana ɗaya sai ka ji mutum ya ce ya yi saki, sai a yi ta jin mamaki. To abin da yake sa irin wannan shine idan akwai wani laifi da ka gane matar tana da shi, tun tana zuwa kai ƙoƙarin gyara shi, kar ka bari sai ta daɗe sai ka ce ai tun dama haƙuri nake da ita. To tana yin wani laifin sai ta rinka ginawa ne akan wancan. Tun a farko ka rusa wancan. Sannan haka ke ma mace, saboda tsakani da Allah zaka zo ka ga wani abu, zaka ga wata duniya ce fa daban. Yarinyar da kake zuwa zance da ita ko wanda kuke chatting ɗin nan, zaka ga ba ita bace fa sabuwar da zaka zo ka gani a ɗaki. Duk abin da take faɗa a chatting ba shine gaskiyar abin da yake nuna yaya take ba. Sannan duk abin da in kun je zance take faɗa ba shine gaskiyar ta ba. Haka kai ma wannan kwalisar taka ba shine gaskiyar ba. Sai ta zo ta fara ganin yaya ƙananan ƙananan kayanka a ciki, ya tsaftar su. Wannan rigar da take ciki shine asalin tsaftar ka, ba wannan da yake waje ba. Don haka in kin san mijinki yana da matsala, tun a farko akwai abin da ba kya so, ki yi ƙoƙarin nuna masa a cikin hikima. Akwai abin da baka so, ka yi ƙoƙarin nuna mata a cikin hikima. Idan kuka bari ya kai abin da mai alar ya ce fa'inil tabasat, idan ta fantsama, idan abin ya zo ya rikice, to ba wanda zai iya gyarawa kuma. Zafa ta malam, kafin tsaya zan yi tsokaci akan abin da nake gani shi ya fi komi ya tara duk waɗannan matsalolin da suke ruguza mana aure a zamanin yanzu, shine social media. Social media da kuma duk wannan hanyoyi na sadarwa na zamani, tun daga kan waya da ta fito zuwa social media, zuwa kallace-kallace na fina-finai, abubuwan da suke khayaliya ne an gani a fim, sai mace ta ɗauka abin da ta gani a fim ɗin nan haka yake a zahirin gaskiya. Don haka tana so mijinta ya zama irin actor ne. Wallahi akwai mata da yawa, za ta malam, da zaka ga sun maka tambaya. Ya ji a cikin hirarka da BBC ka ce ɗaya daga cikin abin da ya fi yawa na tambayoyin mutane akan aure ne da kuma tambayoyin mata. Me ya jawo wannan? Galibi daga cikin mata, malam, suna samun matsala. Yanzu ka samu iyayenmu waɗanda suka zo a rayuwar zamanin kafin fina-finai, in ka tambaye su me matsalolin mijinki, wala ba za ta iya faɗan su da yawa ba. Amma mu a yanzu za ta yi ta faɗan matsaloli kafin ta faɗi alheri, saboda ita wane da take gani haka take son mijinta ya zama. Mu mijin ba haka yake a gaskiya ba, fim ne. Inda za ta je gidansa, waɗannan masu fim ɗin suna daga cikin waɗanda suka fi kowa mace-macen aure, kuma wai aurensa ne take so ta koyi yadda mijinta ya zama irin haka. Yanzu abin da yake cikin fim zai iya zama gaskiya? A cikin fim ba komai yana iya faruwa, an kuma yana iya mutuwa, kuma an jima sai ga ya dawo. Kaga ƙarya ƙarshen ƙarya kenan. Don haka ba yadda zaki ki yi tunanin abin da ke gani a can a can zaki koya. Ko kuma shi namiji yadda yake ganin in ana zaune ana hira, mata an rubuta mata, director da producer su suke tsara mata ga abin da zaki faɗa, in ta yi kuskure ma sai a gyara mata. Ta yi irin wannan sai ce ina ce kin gani baki iya gaya mun irin wannan maganganun ba. Irin waɗannan abubuwan da kuke gani a cikin fina-finai suna daga cikin abin da suke sa mutum yana so ya gan su a real life, kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Sannan social media, waɗannan abubuwa duka zamani ne ya zo da su, ga su ci gaba ne, amma wallahi ci baya ne ta abu mai yawa. Namiji zai je ya aiki, ya kashe duk lokacinsa, matarsa ta zauna a gida tana jiransa. Ɗaya daga cikin abin da ke da tsada a wurin mace da ke riƙe aure shine quality time. Amma mutum ya dawo ƙarfe 10 kuma ya buɗe chat har ya fara gyangyaɗi, ita bata samu lokacinsa ban an jima kuma sai tuntsire. Gobe da safe kuma ya ta sauri a dama masa ruwan wanka zai ina nata lokacin. Shi yasa za ga mace tana da curiosity da za ta leƙa wai da waye ake chat. To dole ka kai haƙuri ka rage wani abu. Idan kuma kai mai uzurin da matarka dole ta gane, to sai ka gaya mata.
Malami mai fatawa ba wani bayan da ya iya, dole dan iya lokacinsa dole ya sama mutane, amma ya bari matarsa ta gani akwai shafafiya, kin ka tambaya ce nan zan amsa, to nan za ta iya fahimta. Amma haka kana ɓoyewa kana haka, in ka zo zaka shiga banɗaki an danna ka, ta danna ka ɓoye, ka shiga da shi kana kuma an jima ai ta daɗe a banɗakin, ta san iya adadin abin nan ɗinka, yaushe kake gama ka fito, amma ta ga ka wuce, wallahi dole ta fara zargin ka. To wannan yana daga cikin abin da ke kashe aure. To haka kuma su ma mata ta social media ne, soyayyarta da saurayinta na da baya karewa. In ta zo duk da ka ɓata mata rai, sai ta tuno wane gashi bata aure shi ba, kashi wallahi amma akwai iya magana, sai ta ɗan yaƙe ta ce hi salam, shi kuma ya gani ya ce wance, shikenan sai a ɗan fara da wannan, za ta rinka kashe shi. Kaga ka zo kai ta neman da safe ta bacci, ashe ta kwana tana chatting. Da irin wannan kuma yake kaiwa ga har daga baya a samu ma infidelity tsakanin ma'aurata. Ita tana alaƙa da wani a waje, shi yana alaƙa da wata a waje, har a zo ana tura hotuna na batsa, har kuma a zo a ce za a haɗu a waje. Haka ɗaya daga cikin abin da ke jawo matsala akan aure shine wannan. Ta malam, akwai abubuwa da yawa, amma ni a nan zan tsaya, zan ba da dama malamai su cika mana. Abin da ni na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah Ubangiji ya albarkace ka da kai da aurenka, kuma Allah Ubangiji ya sa ya ɗore, kuma Allah ya tabbatar da sakina da mawadda da rahma a tsakaninku da kuma dukkan aurarrakinmu na musulmi. Matsalolinmu kuma Allah ya warware mana, abin da yake daidai kuma Allah ya tabbatar mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.